To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku karanta saƙon mutum ba tare da ya san kun karanta ba. Kamar yadda kuke gani, ina da messages da yawa ta WhatsApp, amma akwai hanyar da zan karanta mutum ma bai san ma na buɗe ba. Ba yadda kuma WhatsApp za su yi su gane na buɗe wannan abu. Kai tsaye already na riga na muku bidiyo yadda ake amfani da Notisave. In baka gani ba, ka je YouTube ɗina Ɗahal Quraish Tech TV, ka je za ka kalla yadda ake amfani da Notisave. Za ka kalla na yi bidiyo na ɗaya, na biyu. So wannan shine na uku, sannan zan sake na huɗu. Kai tsaye abun da za ka yi, za ka shiga cikin wannan application na Notisave. Kamar yadda kuke gani a nan guri, ga shi nan an turo min saƙo, sannan an ce ok. To Allah samu dace. So kun ga saƙon nan an turo min shi ƙarfe 8:24. So idan da kuma zan koma WhatsApp ɗina, inda zan koma WhatsApp ɗina, kun kalla ga saƙon nan, kun ga ƙarfe 8:24. Kun ga anan ya nuna ma kwata-kwata ma ban buɗe saƙon ba, kuma bare ma san na buɗe saƙon ba, sai dai gani online. Allah taimaka.